TV, magani a gonar yaro, cutuka da maganinsu. A ƙarƙashin shirin da muka saba gabatar muku mai taken ƙarshen matsafa da bokaye. A yau insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi sihirin ta'til zawaj, ma'ana asirin hana aure ko jinkirta shi. A biyo mu domin jin abin da ke ciki ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Abu na farko, me ma'anar wannan asiri? Shine wani nau'i na sihiri da ake yi domin hana mutum, mace ko namiji, aure. Mafi yawancinsu suna son wannan aure, amma ana yi musu maganar aure sai su ransu ya ɓaci akan aure, su kama faɗa. Ko kuma mutum ya riƙa cewa sai na gama makaranta zan yi aure, sai na gama makaranta zan yi aure, sai na gama makaranta zan yi aure, da haka har lokaci ya za, da dai sauran misalai da suke bayyana ga wanda aka yi wa wannan asiri. Ya yan uwa, wannan baƙin asiri yana da yadda yake faruwa, yadda yake afkuwa. A biyo mu domin jin haka. Yadda asirin hana aure yake faruwa: mutum yakan tafiya wajen shaitanin boka datti, sakamakon boka datti ne, sai ya nema daga gare shi cewa ya yi wa 'yar gidan wane asiri saboda kar ta yi aure. Sai shi wannan boka ya nemi wasu abubuwa a wajen wannan mutumin cewa ya kawo su, su ne kamar haka. Na farko, boka zai nema daga gare shi da ya kawo sunan wanda za a yi wa wannan asirin da sunan mahaifiyarsa, mace ce sunan mahaifiyarta da sunanta. Sawunta na biyu shine sawunta inda take takawa ko wajen da shi yake takawa, inda ya sawu, inda ya tafiya, sai a ɗebi ƙasar wajen sai a kawo boka, ko tufafinsa da dai sauransa da dai sauransu, ko gashin kansa. Duka waɗannan wanda yake so ya maka asiri, idan ya ɗauki wannan ya riga ya gama da kai, zai maka asiri da su. Sakamakon asiri ya fi saurin kawo mutum idan aka yi masa da abin da yake sanyawa. Ya ‘yan uwa, daga ciki akwai wasu halaye wanda shi wannan aljani yake zama a jikin mutum, saboda wannan aljani yana tafiya ya zauna tare da mutum ko zauna tare da wannan mata idan mace ce, har sai ya samu damar shiga jikinta. Amma yana shiga jikinta ne ko yana shiga jikin mutum ta wasu halaye da yake so ya hana ta aure ƙwara huɗu. Na farko shine halin tsoro mai tsanani. Idan mutum yana cikin tsoro mai tsanani, to aljani yakan shiga jikinsa. Hali na biyu shine halin fushi mai tsanani, shi ma aljani yakan samu damar ya shiga jikin mace ya hana ta yin aure. Hali na uku shine halin gafala daga ambatan Allah. Mace ba ta ambatan Allah, ba ta karatun Qur'ani, ba ta zikiri, ba sallah ma ba sosai ba, ko da yaushe kallo, jin waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, raye-raye, abubuwa da na duniya su suka fi cinye mata gaba, ba wai ambatan Ubangiji ba. To wannan shaidani yakan samu nasara sosai da aka turo akan ya wakilci wannan aiki da aka saka shi. Hali na huɗu shine ɗaukewar dukkanin sha'awa. Zai sanya gabaki ɗaya sha'awarta gabaki ɗaya ta ɗauki. Duk wannan aiki ne daga cikin ayyukan wannan sihiri la'ananne wanda mutane shaidanu da shaidanun aljanu suke yi wa al'umma. Allah ya kiyashe mu. To idan aljanu ya zo, yakan tsayuwa akan wasu halaye guda biyu. Wannan halin shine hali na farko, ko dai ya shiga jikin mace ya sanya ta tana tsanar dukkanin wani mutum da ya zo ya nemi aurenta, ƙarshe ta kore shi. Ko kuma hali na biyu shine idan Aljanin ba zai iya shiga jikinta ba, tana da kariya, tana yin azkar, tana yin sallah da duk abin da ya dace. To wannan aljanin zai koma ya dinga wasa da hankulan manemanta. Ma'ana, abin da ake nufi a nan shine zai dinga bayyana musu ita a matsayin mummuna da wani abu ne wanda zai dinga bakanta musu ita, ta yadda za ka ji an za a ce mutum ya kawo kuɗin neman aure amma ya karɓa, ba a san menene dalili ba. To duk daga cikin waɗannan sihiri ne ake aikata wa al'umma. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mana imanin. A jirace mu a bidiyon mu na gaba domin jin ƙarshen abin da zai fito daga cikin wannan asiri. Ci gaban wannan asiri za a same shi a bidiyon gaba, sannan da yadda alamominsa suke zuwa ga mace da namiji ga baki ɗaya, yadda za a magance shi. Sai kuma a jira mu a bidiyo na gaba. Ya dan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka danna subscribe tare da ka danna alamar ƙararrawar sanarwa tare da danna like. Sannan za ku iya bibitar mu ta dukkanin waɗannan kafofi da kuke gani a gaban ku. Ƙarƙashin Hausa Chemist TV ke muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.